أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خلق الناس ليعبدوه وليوحدوه، لا ليشركوا به شيئا ولا ليجحدوه. والصلاة والسلام على رسل الله أجمعين وعلى خاتمهم محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته غر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, mune muku maraba da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ladubban musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahu musta'an. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin littafinmu Kitabul Adab na shehin malami Fuad bin Abdulaziz Ash-Shalhub hafizahullah. Muna babin farko a cikin wannan littafi, babin da ke magana dangane da ladubban mai karatun Alƙur'ani. Dama wannan shiri shiri ne da yake faɗakarwa da tunatarwa da jawo hankali ga 'yan uwa musulmi ga tsayuwa bisa ga ladabi na musulunci ga dukkan al'amuransu na ibada da al'amuransu na mu'amala. Malam ya fara da magana dangane da mu'amala da karatun Alƙur'ani. Yau kuma insha Allahu za mu je ga ladabi na 17. Alƙadarul mustahabbu fi khatamil Qur'an, gwargwadon abin da an ka fi so na sauke Alƙur'ani. Kwana ɗaya ne ko biyu ko uku ko sati 2 ko wata ɗaya, menene adadin lokacin da an ka fi so na wanda zai yin karatun Ƙur'ani ya ɗauka ya kafin ya kammala karantawa daga farko har ƙarshe? اختلفت عادات السلف في القدر الذي يختم القرآن فيه. Al'ada ta magabata game da adadin lokacin da suke ɗauka na kammala sauke karatun Alƙur'ani ya yi bamban. Faminhum man kana yahtamuhu fi shahrayn. Daga cikinsu akwai wanda yake kammala sauke Alƙur'ani a cikin wata 2 tun daga Fatiha hannas. Wa minhum fi shaharin. Daga cikin makabata akwai wanda cikin wata ɗaya ya sauke ke sauke karatun Alƙur'ani. Wa minhum fi ashri layalin. Daga cikin magabata akwai wanda yake cikin kwana 10 yake sauke karatun Alƙur'ani. Wa minhum fi sab'in. Daga cikin magabata akwai wanda yake cikin kwana 7 yake sauke karatun Alƙur'ani ya sake komawa farko. Wa huwa fi'ilul aktharin. Masu saukewa cikin kwana 7 su ne suka fi yawa, da sun sauke su sake komawa, da sun sauke su sake komawa. Qalahu an-Nawawi fi adhkarihi. Imam an-Nawawi ya ambata a cikin littafinsa al-Adhkar. Wa minhum duna dhalika fi thalathin. Daga cikin magabata akwai waɗanda cikin kwana 3 suke sauke Alƙur'ani sake komawa farko. Wa minhum fi kulli yawmin wa layla. Daga cikin magabata akwai wanda yake cikin kwana da yini yake sauke Alƙur'ani ya sake komawa farko. Wato wa qissatu Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu mashahuratun. Ƙissan nan ta Abdullahi ibn Amr wadda take mashahura ce, Allah ya ƙara yadda a gare sa, lokacin da ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƙala shi Abdullahi ibn Amr ya ruwaito hadisi ya ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Abdullahi ibn Amr ya ce annabi ya ce min, manzo Allah ya ce mini sallallahu alaihi wa sallama, iqra'il qur'ana fi shahrin, Abdullahi ibn Amr, ka karanta Alƙur'ani cikin wata ɗaya daga farko har ƙarshe, ka sake komawa. Qultu inni ajidu quwwatan, sai nace ya manzo Allah, ni ina jin ƙarhin fiye da haka. Hatta qala faqara'ahu fi sab'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam har da ya kai ce mai to shikenan, ka sauke Alƙur'ani cikin sati ɗaya, ka sake komawa farko, wala tazid ala dhalik, kada ka ƙara sama da haka. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce a ruwayar Imam Bukhari, hadisi na 5054. Faja'ala ba'duhum as-sab'a haddan li aqalla ma yukhtamu fihi al-Qur'an. Wasu magabata sun sanya kwana 7 shine iyaka na ƙarancin lokacin da mutum zai ɗauka ya kammala sauke karatun Alƙur'ani ya sake komawa farko, shine ƙaranci. Ba a son mutum ya sauke Ƙur'ani ƙasa ga kwana 7, a wajen wasu haka sun ka ɗauka. Wa ba'duhum ja'ala thalath haddan li aqallihi wastadalla bima rawahu Abu Dawud wa ghairihi an Abdullah ibn Amr. Wasu kuma magabata sai suka ɗauka kwana 3 shine iyaka na ƙarancin lokacin da mutum zai ɗauka ga sauke karatun Alƙur'ani ya sake komawa farko. Kwana 3 shine ƙaranci, ba a son mutum ya sauke Ƙur'ani ƙasa ga kwana 3. A wajen wasu malamai haka suka ɗauka. Sun ka kawo hujjar su da hadisin da Abu Dawud ya ruwaito da waninsa, hadisin Abdullahi ibn Amr annahu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Amr ya ce manzo Allah ya ce mini iqra'il qur'ana fi shahrin, ka karanta Alqur'ani cikin wata ɗaya. Qala inna bi quwwatun, ya ce ni ina da ƙarfi ya manzon Allah. Qala iqra'hu fi salas, annabi ya ce mata ka karanta ya cikin kwana 3. Wannan hadisi da Abu Dawud ya hitar, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah shi ma ya ce hasanun sahihun ne. Wa anil Imam Ahmad anna dhalika ghairu muqaddir. A wajen ruwayar Imam Ahmad, adadin lokacin da za a ɗauka game da sauke Alƙur'ani ba abin da ake kaddarawa na ba, bal huwa ala hasbi halihi minan nishati wal quwwa, sai dai kawai yana akan gwargwadon halin mutum na kuzari da yake samu da nishaɗi da yake samu, kila da ƙoshin lafiya wanda zai bashi dama da lokaci na shagulgullansa na yau da kullum, shine abin dubawa. Li'annahu ruwaya an Uthman annahu, an ruwaito daga Uthman radiyallahu anhu annahu kana yahtimuhu fi lailatin, yana kammala sauke Alqur'ani a dare ɗaya. Wa ruwaya zalika an jama'atin min salaf, kuma an ruwaito daga magabata da dama game da cewa wasu suna sauke karatun Alqur'ani a cikin kwana ɗaya. Qalahu Ibn Muflih, Ibn Muflih ya huɗu wannan a cikin littafinsa Al'adabu Shar'iyya, juz'i na 2, shahi na 282. Wal mukhtaru indana makhtarahu an-Nawawi. Malan ashehin malami Fuad bin Abdul Aziz Ash-Shalhub ya ce mu abin da mun ka zaɓa, abin da azzabi a wajenmu shine abin da Imam Nawawi ya zaɓa. Menene Imam Nawawi ya zaɓa? Anna dhalika yakhtalifu bi ikhtilafi al-ashkhas. Wannan abin na lokacin da mutum zai ɗauka ga sauke Alƙur'ani yakan saba ne bisa ga yanayin mutane. Faman kana yuzhiru lahu bi daqiqil fikri lada'ifin wa ma'arif, duk mutumin da yake yana iya samun wato zurhin tunani a cikin karatunsa da fahimta abubuwa a cikin karatu, bai samun wani gibi game da yin karatu daidai da yadda ake so ne, kuma yana iya yin saurin karatu ba tare da ya lalata wani harafi ba ko ya kawo cikas a cikin wata harakat na tajawidin Qur'ani. Fal yaqtasir ala qadari ma yahsulu lahu kamalu fahmi ma yaqra'u. To shikenan, shi sai ya takaita sauke karatun Alƙur'aninsa gwargwadon abin da yake samu na kammalar fahimtar abin da yake karantawa. Wai abin nuhi, gwargwadon yadda zaka zauna ka yi karatu mai kyawu kuma har ka samu ka fahimci Alƙur'ani tare da tadabburinsa, to gwargwadon irin lokacin da kake da shi na shagulgullanka da yanayinka, to wannan shine abin dubawa, sai ka taƙaita wannan game da abin da kake sauke Alƙur'ani. Adadin kwanakin ya danganta ga yadda yanayinka yake.
Wa kaza man kana mashgulan bi nashril ilm, hakanan wanda yake shi ya shagaltu gaba da ilimi, malami ne mai zurfin ilimi, mutane na ɗauka ilimi mai amfani a wurinsa. Au fasalil hukumati bainal muslimin, ko kuma shi yana aiki a ma'aikatan nan hukuma ta musulmi, saboda kare mutuncin musulmi yana aiki da kare mutuncin kansa. Au gairi zalika minal muhimmati din, ko kuma wani wannan na daga cikin abubuwa muhimmai na addini, wal masalihil amati lil muslimin, da kuma maslahal al'umma gaba ɗaya. To gwargwadon irin lokacin da kake da shi, fal yaqtasir ala qadarin la yahsil lahu bi sababihi ikhlalun bima huwa marsadin lahu wala fawati kamalihi. To shi kam mai irin wannan shigulgulla sai ya takaita adadin lokacin da zai sawa na sauke karatun Alkur'ani daga harkonsa har ƙarshe, gwargwadon abin da yake da shi na lokaci, ba tare da ya samar da cikas ba ga abubuwan da suke a kansa, kada kuma wato ya yi abin da zai sa ya kubuce ma wato kammala sauke alƙur'aninsa bisa ga tsari wanda ya taƙaita. Wato ya kasance dai gwargwadon yanayinka, gwargwadon yadda kake ba da himma ga wato wannan karatu na Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe. Wa man lam yakun min ha'ula'il mazkurina, wanda bai cikin waɗanda da anka ambata, bai cikin masu aikin gwamnati, baya cikin manyan malamai da ke zuba ilimi, kuma baya bisa ga wani aiki na al'umma na musulmi, to shi kam fal yastakthir ma amkanahu min gairi khurujin ila haddil malal. Wato wanda baya cikin waɗanda da anka ambata, to ya yawaita karanta Alƙur'ani gwargwadon ikonsa ba tare da wato ya fita zuwa ga haddi na ƙosawa ba, ya yi abun ba tare da yadda zai ƙosa ga wannan aikin da yake yi ba. Kuma awul hazaramati fil qira'ati, ba tare da abin da ake ƙyamai yi a karatu ba, ya kasance yana yin karatunsa bisa ga ƙa'idodin da an ka aje na karatu, ba tare da kuma abin yana gundura shi ba, yana yin karatunsa a cikin nishaɗi yadda zai samu ya kai ya sauke Alƙur'ani ɗin a cikin adadin lokutan da ya ƙayyada ma kansa. Haka dai Imamun Nawawi ya kawo wannan bayani, kuma shi ma mai wannan littafi shine abin da ya zaɓa, cewa daga cikin ladabin karatun Alƙur'ani shine mutum ya ayyana lokacin da yake son ya sauke ƙur'aninsa, da la'akari da irin shigulgullan da suke gabaninsa na aiki a gwamnati ko na karantarwa ko na neman ilimi da sauran abubuwa ko na hada-hadar kasuwa. To sai shi tsara irin wannan, irin yadda zai samu adadin da zai zanka sauke Alƙur'ani. Tanbihun: la yujadu du'a'un mahsusun inda khatmil Qur'an. Ga wata faɗakarwa: babu wata addu'a da an ka keɓance a wajen kammala karatun Alƙur'ani. Wa kasratu ada'iyat khatmil Qur'anil muntashira, wato yawan addu'o'i game da addu'o'in kammala karatun Alƙur'ani da suke yawaita, waɗanda sun ka wawwatsu cikin mutane, wal mutadawalati bainan nasi, addu'o'in da suke ta kai kawo tsakankanin mutane, laysat dalilan alama shar'iyyatiha, wannan ba dalili ba ne na cewa an shar'anta addu'a ta khatmil Qur'an. Don an ganta ta yawa, wasu ma sun rubuta a ƙarshen a maɗaba'ar da an ka buga Alƙur'anai a rubuta wasu addu'o'i. Yawaita irin waɗannan abubuwa ba shi ne abin da yake nuna dalili ba. Walaisa hunaka nassan marfu'an ila nabi sallallahu alaihi wasallam, kun babu wani nassi wanda an ka ɗaga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama taqumu bihi hujjatun alal tizami du'a, wato wanda hujja za ta tsayu akan lizimta yin addu'a ta kammala karatun Alƙur'ani, yuqalu inda khatimil Qur'anil azim, wadda wannan addu'a za a faɗe ta a bayan an kammala sauke Alƙur'ani, babu ta. Wa min ashhari adiyatil muntashirati bainan nas, daga cikin mafi shaharar addu'o'in da sun kai yawaita a wuraren mutane, ga mutane, addu'o'i na khatimil Qur'ani waɗanda sun kai yawaita ga mutane, du'a khatimil Qur'anil azim li Shaykh islam Ibn Taymiyyah. Akwai wata addu'a ta khatimil Qur'an wadda ake jinginawa ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa huwa mansubun ilaihi. Amma dai wannan addu'a malamai sun yi kwalkwalo bincike sun gano Ba shi ya shirya ta ba, an jingina masa ne. Wala yasihu nisbatuhu ilaihi bihalin, ta kowane irin hali bai dacewa a jingina ma Ibn Taymiyya wannan addu'a ta khatamul Qur'an a ce shine ya rubuta. Wa Abdurrahman bin Qasim rahimahullah, wani babban malami Abdurrahman bin Qasim, Allah ya ji kansa da rahama, ausa ba'da idkhali hadhihi du'a fi fatawihi li shakalihi fi nisbatihi ila Shaykh islam. Wannan malami Abdurrahman bin Qasim ya yi wasicci, wato bayan an shigar da wannan addu'a a cikin fatawar Shehul Islam, ya yi wasicci a inda ya yi bayani dangane da wannan an jingina ma Ibn Taymiyya ne, ba shi ya rubuta ta ba. Wannan magana tana can a cikin wato Al-Ajza'ul Hadithiyya li Sheikh Bakar Abu Zaid. Har yanzu, wama dumna fi bayani du'a khatmil Qur'an, har yanzu dai ba mu gushe ba, muna nan cikin bayani game da addu'ar da ake yi ta kammala sauke Alƙur'ani. Fa'ida, to ga wata fa'ida. Nazidu fa'idatan wa hiya khulasatu ma wasala ilaihi Shehu Bakar a Sheikh Bakar Abu Zaid. Za mu ƙara wata fa'ida a nan, ita ce wani takaitaccen bayani wanda ya zo, wanda a Sheikh Bakar Abu Zaid hafizahullahu fi risalatihi al-mawsumatu Marwiyat Du'a Khatmil Qur'an, faqala, sai malam ya ce, wa alaihi fa inna khulasata natijatil hukumiyya. Malam ya ce lalle ko shakka babu, wato takaitaccen bayani na sakamakon hukunci fi hazainil maqamaini, ga waɗannan matsayin abubuwa guda biyu, ta takawwanu fi amraini, dukkan su suna kasancewa akan abubuwa guda biyu ne. Al-awwalu, na farko, anna du'a al-qari'il li khatamil Qur'an, lalle ko shakka babu addu'an mai karatu don kammala karatun Alqur'ani, kharijas salati, a bayan an kammala sallah ne, wa hudurid du'a fi zalika, da halarto wasu mutane a wurin yin wannan addu'a, amrun ma'athur fi amali salafi salih, abu ne wanda yake an same sa a cikin aikin magabata, min sadar hazihi al'umma, a al'umma farko, a cikin al'umma, a wannan al'umma, a sadarul awwal, kama ta kaddama min fi'il Anas radiyallahu anhu, kamar yadda ya gabata a can baya na aikin da Anas yake yi. Waqafahu jama'atun min tabi'in, kuma wasu jama'a na tabi'ai sun biyo Anas bin Malik da irin wannan, idan an zo an kai ƙarshen karatun Alƙur'ani, a hallara a yi addu'a, a karanta addu'a khatamil Qur'an. Wal Imam Ahmad fi riwayat Harb wa Abi Harith wa Yusuf ibn Musa rahimahumullahu ajma'in. A ruwayar da Imam Ahmad yayi daga Harb da Abi Harith da Yusuf bin Musa rahimahumullahu ajma'in, dukkaninsu sun yi wannan ruwaya. Wali annahu min jinsi du'a'il mashru', kuma domin wannan yana daga cikin jinsin addu'ar da an ka shar'anta. Wa taqaddama qawlu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kuma magana da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi ta gabata a can baya, wa huwa min akadi mawadin du'a'i wa mawadin ijabati, cewa lallai a lokacin da an ka zo khatmul Qur'an, wuri yana daga cikin wuraren da adda ake karɓa addu'a, wurin da yake ake ƙarfafa ana karɓa addu'a a waɗannan wurare, kuma yana daga cikin wuraren da ake karɓa addu'a ɗin. Asani, na biyu, anna du'a khatmil Qur'ani fi salati, lallai ko shakka babu yin addu'a ga kammala karatun Alƙur'ani bayan an sauke shi a cikin sallah, min imamin aw munfaridin, ga liman ne ko ga mamu a tarawihi ne, qablar ruku'i aw ba'dahu, kayan ayi ruku'i ne wannan addu'a za a yi ko bayan ayi ruku'i za a yi, aw gairiha, ko wani wannan, fi tarawih, a cikin sallar tarawih, la yu'rafu wurudu shay'in fihi asalan anin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba a san wani abu da ya tizgo daga cikin irin wannan ba ga asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa idan an zo ƙarshen sallar tarawihi, an kai ƙarshen Alƙur'ani, ga wata addu'a wadda za a rerawa. Wala an ahadin min sahabati, haka nan ba a samu daga ɗaya daga cikin sahabbai ba musnadan, wanda an ka jingina magana har ta kai gare sa.
Saboda haka wannan ladabi ne da musulunci yake karantar da mu cewa a addu'ar khatamu Qur'anin a cikin sallah ne ko a wajen sallah dai ba a samu ingancin yin haka ba. Ladabi na 18, as-sunnatu al-imsaku anil qira'ati inda galabatil na'as. Abinda as-sunna, daina yin karatun Qur'ani a lokacin da bacci ya rinjaye mutum. Mutum ne ya ɗau alƙur'ani yana rerawa, yana karanta alƙur'ani, sai yana jin bacci, yana jin bacci. To abinda as-sunna, ya dakatar da karatun nan yayi bacci, in ya falka daga bacci ya samu nishaɗi, sannan ya koma ya ci gaba da karatunsa. Wal asalu fi dhalika qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Asalin wannan ya samu ne daga maganar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda yace min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, hadisin Abu Huraira, inda manzo sallallahu alaihi wa sallama yace: idza qama ahadukum min al-layl fasta'jama al-qur'ana ala lisanihi falam yadri ma yaqul falyastaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza qama ahadukum min al-layl, idan ɗayan ku ya tahi cikin dare, fasta'jama al-qur'ana ala lisanihi, sai ya bobantar da alqur'ani da halshensa, ya zamana la yadri ma yaqulu, baya gane abin da yake faɗa, baya tadabburin abin da yake faɗa, baya fahimtar ma'anar abin da yake faɗa, fal yattaji, to ya gida ya kwanta ya yi bacci, idan ya falka sai ya dawo ya ci gaba da karatunsa. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi, hadisi na 787. Wa ma'ana ista'jama alqur'anu alaihi, abinda an ma'anar wato ya bobantar da alqur'ani shine ya istagalaqa walam yantiq bihi lisanahu, wato shine alqur'anin ya ruhe masa har harshensa baya iya yin furucin karatun alqur'anin yadda ya kamata. Qalahu an-Nawawi, haka Imamu Nawawi ya faɗa. Wa illatul imsaki anil qira'ati, abinda illa game da kamewa daga yin karatu, abinda illa haka, bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Annabi ya bayyana da haka a cikin hadisi na Aisha, a inda yace: idza na'asa ahadukum fi salati falyalqud hatta yazhaba anhu an-nawm. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku bacci ya ruhe shi a cikin sallah, to ya kwanta hatta ya zahaba anhu an-nawm, ya kwanta ya yi bacci a sallar nafila har sai baccin ya hita tare da shi. Fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'isun, domin ku shakka babu ɗayan ku idan yana yin sallah alhali yana angaje, yana jin bacci, la'allahu yazhabu yastaghfiru fa yasubba nafsahu, domin yana iya yawa ta yi neman gafara kuma sai ya zagi kansa. Wannan hadisi ingantacce ne a rawayar Muslim, hadisi na 786. Wannan ladabi ne musulunci yake karantar da mu, ya ku yan uwa musulmi, ladabi dangane da wanda yake karanta alkur'ani, cewa idan yana jin bacci ya rufe alkur'ani ya yi bacci domin ya samu nishaɗi lokacin da yake son ya tashi ya yi karatu. Fa'idatun, ga wata fa'ida. Na'am, wa haza irshadul latif, wannan ko shakka babu shiryarwa ce mai muhimmanci, minan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa innal insana idza na'asa, domin ko shakka babu shi mutum idan ya ji bacci, yana jin kwana, fa innahu yukhalidu fi kalamihi, to yana iya cakuɗa magana a cikin maganarsa, yana iya garwaya wata magana da wata magana. Wa qari'ul qur'ani wal musalli, ko shakka babu mai karatun qur'ani da wanda yake yin sallah, umira an yamsika anis salati wal qira'ati, an umurce su su kame daga karatun qur'ani, daga yin sallah ɗin nan idan suna jin bacci, hatta la yad'u al musalli ala nafsihi min haythu la yash'ur, har kada mai sallah wato yayi makansa addu'a ta inda bai tsammani ba. Wa hatta yusana alqur'anu anil hazaramat, har a tsare alqur'ani daga wato abubuwan da ake kyama, wal kalamil mu'jam, da kuma juyar da magana ba daidai ba. A juyar da magana ɗin shine kalamul mu'jam, har ya kila kawo wata magana wadda ba cikin ma yaren larabci ba, saboda yana jin bacci ya sanka a ciki. Yambagi liƙari Ya kamata ga mai karatun Qur'ani an yumsika anil qira'ati, ya kame daga yin karatu, iza shara'a fi tatha'ubi, idan ya shiga cikin yin hamma. Wannan wata fa'ida ce take da muhimmanci ga mai karatun Alqur'ani, wato ya dakatar da yin karatu sai ya daina hamma. Li'annahu law istamarra fil qira'ati, domin idan ya ci gaba da yin karatun nan, wa huwa fi hali tatha'ubihi, kuma yana cikin halin hamma, la akhraja kalaman, kuma ko shakka babu ya zai iya hitar da wata magana, wa sautan, kuma ko shakka babu zai iya hitar da wani sauti, muz'ijan, wanda ba daidai da hankali ba. Mutum na hamma kuma ya ce ci gaba da karatu, ko shakka babu wani sauti, wata lafazin magana zai hito wanda ba daidai ba, wanda hankali bai karɓarsa, ko ma ya kasance magana ce wadda take mudhikan, inda wani zai ji magana ce wadda take ya kamata a yi dariya a kanta, amma kuma gashi yana karanta Alkur'ani a cikin irin wannan yanayi. To don haka an ka hana mai hamma ya ci gaba da yin karatun Alkur'ani in yana hamma sai ya gama hammarsa. Yusanu kalamullahi anhu wa yanzihu, kuma domin ya tsare maganar Allah subhanahu wata'ala, kuma ya tsarkakar da maganar Allah subhanahu wata'ala daga shigar da wani abu na barna a cikinta. Ladabi na 19, istihbabu ittisalil qira'ati wa adamu qata'iha, mustahabbancin sadar da karatu da rashin yanke shi. Yana daga cikin ladabi ga mai karatun Alƙur'ani ya sadar da karatunsa, kada shi katse karatu. Misali, kana karatun Alƙur'ani, kana cikin aya, ba kai ƙarshen aya ba sai wani ya gitta ma ko wani abu ya bijiro. To idan abin ba ya zama na dole ba, ba a so ka yanke ba sai idan ka kai ƙarshen wannan aya. Wa huwa min al'adabi allati yustahabbu li taliyal qur'ani, yana daga cikin lalubban da an kaso ga mai karanta Alqur'ani an yi akhuza biha, yayi riko da wannan ladabin. Fa iza shara'a fi tilawatin, idan mutum ya shiga cikin karanta Alqur'ani, fala ya qata'aha illa li amrin aridin, kada ya yanke karatun Alqur'anin nan sai da al'amari mai bijirowa. Fa adaban ma'a kalamillah, domin ladabi ga maganar Allah. Allah ya qata li ajali an umuri duniya, kada ya yanke karatun nan saboda al'amuran duniya. Wa innaka lata'jab min ba'd alladhina yantaziruna as-salata fil masjid, ko shakka babu za ka yi mamaki ya kai dan uwa game da wa'yansu mutane da suke jiran sallah a cikin masallaci. Kayfa annahum yaqta'una tilawatahum iddata marratin, yaya kake ganin su suna ta yanke karatunsu na Alqur'ani lokaci mai yawa, suna jiran liman ya shigo, sun ɗau Ƙur'ani suna karantawa, amma a dalilin wata matsala wadda bata kai ta kawo ba sai ya yanke karatu, kuma an jima ya koma yankewa, kuma in an jima ya sake yankewa. Min ajali umuri dunawiyya, saboda al'amuran duniya kawai. Laysat bi zati qimatin, al'amarin da ba ma wani abu mai muhimmanci ba, wai an bugo mai waya kawai ya tashi ya je ya karɓi waya, ya bar karatun Qur'ani ya yanke, bai ko kai matsayi da ta kamata ya yanke ba. Walakinahu shaytanu la yuridu alkhayra lil muslim abadan, sai dai ko shakka babu shi shaytan wato baya nuhin alheri ga musulmi har abada. Saboda haka yake da kyau musulmi su mai da hankali dangane da karatun Alkur'ani da wannan ladabi na idan mutum yana karatu ya san gabar da ta kamata ya yanke karatu, ba haka kawai duk inda mutum samu ya dakatar da karatu na Alkur'ani ba. A nan muke takatawa, muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi abin da muka yi, ya sa domin neman yardarsa, ya shiryar da mu ga ayyuka na ladubban musulunci domin neman yardarsa, ya gafarta muna kurakurai, ya sa muna ayyukanmu a ma'aunin lada. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.